Wannan shi ake kira a dake ka a hana ka kuka. Wato magana ta gaskiya, idan da ɗakin VAR ba su zana wannan offside ɗin yadda ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba, da fa sai su fito media suna cewa an yi cuwa-cuwa, ai wannan ba offside bane, sun ci ƙwallo an kashe musu. So amma kuma kowa ya riga da ya gani ƙiri-ƙiri, kowa ya riga da ya gani, dole a kashe wannan ƙwallon. Akwai wasan Barcelona da Mallorca ne, yana jin ko Osasuna ne, ma wasan su wanda ya gabata a gasar La Liga, ƙwallon da Lewandowski ya ci clean ne ana offside ne, amma kuma an ba da wannan ƙwallon. Still ya faru a wasan mu da Valencia. Dan wasa Kylian Mbappe an sa wannan ƙwallon, dan wasa Kylian Mbappe ya dawo daga offside yake taɓa wannan ƙwallon. Dan wasan nasu su Valencia shi ya taɓa wannan ƙwallon ta da ɗan wasa Kylian Mbappe ya taɓa wannan ƙwallon. Idan ka je ka kalli wannan ƙwallon, suna kamanceceniya da na Barcelona wanda aka ba wa Lewandowski ƙwallo da ya ci, amma kuma aka hura na Madrid offside, su kuma na Barcelona aka bada wannan ƙwallon. So wannan dai iri-iri gashi nan offside ce. In kuma da wani abu wanda zai zo ya zargi alƙalin wasa, sai mu gani, sai ya kawo mana kuskure da alƙalin wasa ya wannan wasan, bancin kati ma da ya ringa ba wa Atletico akai akai. So amma mu ba ƙorafi, mun san cewa alƙalin wasan ne ya buga wasa yadda ya kamata. Sannan kuma ba muna faɗa bane dan an ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasu 'yan Barcelona ma in adalci suke so ma kansu, sun san cewa alƙalin wasan nan yayi ƙoƙari, yayi abun da ya dace a wannan wasan. Haka zalika red card ɗin ɗan wasa Eric Garcia shi ma clean ne, saboda ɗan wasan Atletico ya riga da ya taɓa wannan ƙwallon ta yi gaba yadda ke ɗan wasan. So ba ruwanmu da wani waye waye, alƙalin wasa yayi ƙoƙari. Sannan kuma wannan offside ce, wanda bai daba kuma sai ya fito ya tabbatar mana da cewa wannan ba offside bane, sannan kuma sai ya kawo mana dalili. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.